Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu nan za mu yi maganganu akan wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka da kuma wasu sheshin malamai, wato manya-manyan malamai da suka taka rawar gani wajen yaɗa addinin Musulunci ta ɓangarorka daban-daban. Wannan babbar jaruma a yau labarai sun bi ta kanta, musamman ma akan abubuwan da suke gudana a tsakaninta, inda wasu da suke cewa wato wannan baiwa Allah mai suna Khadija Malumfashi, inda wasu suke cewa mai numfashi, inda hasashe ya tabbatar da cewa ko kuma hujjoji sun tabbatar da cewa mace ce wacce take da ilimin addini ta ɓangarorka daban-daban, kuma mace ce wacce take da ilimin boko, domin tun farko ta tashi ne wato a gidan malamai, kuma babanta babban malami ne wanda ake matuƙar ji da shi a dukkanin garinsu ko kuma a ce a dukkanin yankinsu. Sai dai wasu da yawa sun tabbatar da cewa tun farko, tun tana yarinya ta ko kuma tun tana secondary school, a wannan lokacin ta tambaɗe wajen ganin cewa ita fa dole sai ta fara harkar waƙoƙi da kuma fina-finai. Sai dai haka ne bata samu dama ba wajen ganin cewa wato iyayenta sun ƙi yadda, inda musamman ma mahaifinta ya tuburi ya nuna cewa idan har fa ta ce za ta harkar fim, to fa ta sani cewa sai dai su rabu, wato babu shi babu ita. Hakan ko aka yi lokacin bayan ta riga ta kammala secondary school, a lokacin ta nuna ta gaji, ta nuna ta haƙura, amma dai duk da haka ba ta cire wato tsammani ba. Hakan ne yasa ta taka rawar gani wajen ganin cewa ta yi digirin ta mai kyau bayan ta kammala karatunta na gaba da secondary school. A wannan lokacin ta fara sha'awar fa harkar shiga fina-finan nan, inda ta fito da ra'ayinta baro-baro akan hakan. Sai dai mahaifin nata bai amince ba. Sai dai me daga baya, bayan iyayenta sun tunzura ta, kuma bayan wato yan uwa da abokan arziki sun tunzura ta wajen ganin cewa ba za ta yi ba, a nan fa ta nuna cewa wato ita dole sai ta shiga wannan masana'anta, idan kuma ba haka ba za ta bar gida. Hakan ko aka yi, iyayenta sun ki amincewa, sai da ƙyar aka lallabi wato mahaifinta da kuma mahaifiyarta wajen ganin cewa sun amince, amma fa hakan ya ci tura. Mutane da yawa sun ta cece kuce, inda a yanzu a cikin jaruman za mu gaya muku sunan nakin wa'insu wanda suka yi ta cece kuce akan hakan. Sai dai kafin na mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan ina waɗanda suke harkar comedy ko kuma ƙananan fina-finai ko manya-manyan fina-finai waɗanda suke sha'awar su ma su sanu su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan ina waɗanda suke bidiyoyi na kasuwancin su domin su ma su dinga ɗora bidiyoyin su akan YouTube channel domin su ma a san su a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel. Ina kuma wanda yake amfani da YouTube channel ɗin nashi ya samu matsala, ya kasa gane kanshi, ya kasa gane gindin shi? Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗin shi, shi kansa zai iya tuntuɓar mu, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin magance matsalar YouTube ɗin shi. Sannan bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Sannan kuma ina masu magunguna na gargajiya, ina malamai magada annabawa, ina kuma waɗanda suke da harkar kasuwancinsu wato a gida, ina kuma wanda suke amfani da suke kasuwancinsu ma'amala ko mu ce suke ma'amala da kamfanonuwa, ina kuma wanda suke ma'amala da shaguna? Ku sani cewa ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Domin talla yana da matuƙar kima, kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai za ka ƙara samun kima kuma za ka ƙara samun ɗaukaka a ɓangarorka daban-daban. Da haka ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.